Ana da Snapchat da sauransu. Amma mafi shahara su ne wayannan abubuwa da na irga, wanda mafi yawan jama'a muna mu'amala da shi. To, wayannan kafofi na yaɗa labaru da aka kirkiro mana da shi suna da muhimmancinsu sosai sosai wajen chatting, calling, calling ɗin normal call da video call da kuma video messaging da kuma group shine yayi chatting. Akwai masu chatting. Chatting yana iya zuwa chatting na alheri, yana iya yiwa chatting kuma na sharri. Duk na iya faruwa. Amma kafa ne da ya ba da dama kana iya magana da mutum ko a ina ne yake a duniyan nan, kai ko a wata yake, inda yana da access to internet, kana iya magana da shi. Sai a wayi gari, na san cewa alal misali Jimeta Division tana da WhatsApp group. WhatsApp group, group ne da in aka yi grouping mutane, kuna iya yin meeting a wannan group ɗin, either call ko video. Kamar ku tattauna. Wannan na faruwa a WhatsApp group. Kaga ana iya amfani da wannan dama ɗin in haɗuwa yana da wahala, musamman ma yanzu da kuɗin mota ya yi tsada. Ya zamanto an yi grouping, an yi meeting, an tattauna ka. Sai wanda yake da number, wanda kai ma kana da number shi. Sai dai kuma a group, in aka haɗa ku a group, kana iya ganin number mutum, babu sunan shi tunda baka yi saving ba. To, da dama haka suna amfani da wannan dama ɗin a group. Yanzu in akwai group na mutane 1000, in suka yi hacking WhatsApp page na mutum ɗaya, sun samu daman shiga group ɗin. To, suna iya chatting da kowane mutum a group ɗin da sunan wancan, ba da sunansu ba. Shi yasa suke amfani da wannan dama ɗin su nemi abu a wajen mutum. Sannan har wala yau suna iya amfani da wannan dama ɗin su yi ƙoƙarin hacking WhatsApp naka kai ma. Ina shugaban NACOMYO na Adamawa, ina zaune kawai sai wani ya kira ni a waya, ya ce shi sunansa wane wane, yana kira ne daga NACOMYO, akwai meeting na NACOMYO, shi ne yake so ya sanar da ni. Sai na ce, kai kuma daga ina? Wani NACOMYO? Sai ya ce, ha, NACOMYO mana, Mubi South. Na ce, kai waye ne a NACOMYO Mubi South da har za ka kira ni meeting? Sai ce, a bana NACOMYO Mubi South ne. Na ce, kai waye ne kai? Ya kai ka san NACOMYO ma? Sai ya kashe waya. So generally yana so ya yi hacking WhatsApp nawa ne. Zai ce mini akwai meeting, don haka za a tura mini code da zan shiga meeting ɗin. Zai yi trying na canja password na WhatsApp ɗina. Sai a ce masa sai ya sa code.
Sai a turo min code ɗin. Shi kuma sai ya buga min waya ya ce in tura masa code ɗin. Daga na tura masa, yana karɓar wannan code ɗin, daga ya sa, WhatsApp ya fita hannuna, ya shiga hannun shi. This is one of the things ɗin da ya kamata ya zamanto mun lura. Don haka administrators na group, duk lokacin da aka yi hacking number na mutum, admin ya kamata ya cire shi da wuri don kar ya kawo wa group ɗin illa. Daga zaran ya cire shi, bai zai samu access to number na mutanen da bai da contact ɗinsu ba. Shi yasa duk lokacin da mutum ya zamanto admin na page, na WhatsApp page, ya zamanto he is active. In one way or the other zai samu damuwa, ya yi adding wani, ya ba shi administrative responsibility, so da ba shi kaɗai ne admin ba, akwai wani admin ɗin. Yanda shi in bai hau ba, wancan admin ɗin can act a matsayinsa na admin. Abin da nake so shine ya zamanto an samu a very strong WhatsApp group in the aid group. Ana ma proposing za a samu community na WhatsApp group na aid group. In aka ce community, ana nufin kowane division tana da group ɗinta under aid group community. Ta yadda in aka samu community, daga zarar an tura masa guda ɗaya, to group naku na divisions, different group na divisions zai shiga. Ta yadda ko da ana magana da message ɗin da aka tura for Jada su samu labari, dukkan all other local government za su samu labari ga saƙon da aka tura wa Jada, so that for them to take action. To wasu abubuwa da yake da matsala sosai in terms of WhatsApp shine the misuse. Ana iya chatting, illegal chatting, abin da za ka iya kira illegal chatting, illegal messaging. Sannan ana samun wannan dama ɗin na cin mutuncin wani. In ka samu numban wani, kawai ka shiga chat ɗin ka tura masa zagi ko ka yi attacking ɗin shi ko wani abin da ya kama da wannan. Sannan akwai videos da ake amfani da su wanda su ma ba ingantattu ba ne, ba masu kyau ba. Ana iya tura saƙonni wanda saƙon da ba gaskiya ba ne. Wani saƙon zai yi shekara 3, 4 da aka yi circulating, kai bai isa wajenka ba sai yanzu. In ya isa sai ka ɗauka cewa yanzu yanzu ne aka yi abun, kai kuma sai ka dinga yaɗawa kana turawa, alhali al'amarin ya riga ya wuce. Alal misali, maybe an yi faɗa a hanyar Lafiya, wani ya ba da sako da jimawa wajen shekara 2 da ya wuce, da ya zo wucewa ya samu ana damuwa, ya tura, kai sai lokacin ka ga an tura message a wani group, sai ka ɗauka ka tura wa mutane, ka ce musu ana faɗa a hanyar Lafiya, alhali kuma ba a wani abu ne da ya riga ya wuce. Saboda haka sako ne da ya kamata ya zama to in mutum ka samu sako, ka yi verifying, ka tabbatar da shi kafin nan ka yaɗa. In muka bar ɓangaren WhatsApp, akwai ɓangaren Facebook. Facebook is a free application. Free application in the sense that in ka buɗe pejinka a Facebook, kana buɗe peji, duk wanda ya nemi Yana iya samun ka, ko ya san ka ko bai san ka ba, ko bai taɓa ganin ka ba, ko a ina kake, yana iya ganin ka, kuma yana iya bin ka. Wanda ko ake following shine wanda za ka iya ganin sakonninsa. Duk lokacin da ya tura sako za ka iya gani. Shi Facebook, abin da ya sa na ce is free, bai da privacy, bai da privacy. Duk lokacin da ka ɗauki hoto ka sa a Facebook, kowa na da access to wannan hoto. Shi yasa sauran mintuna kaɗan ne. A takbir. Mu saurara, mu yi ƙoƙari mu karasar da wannan. Abin da nake cewa, Facebook wani fage ne da yake bukatan taka tsantsan, musamman ma wani abin da ya shafi mata. Ba yayi ba ne ga mace ta yi amfani da wannan kafa ɗin na Facebook ta dinga tura hotunanta, domin wanda duk yake bukatanta da illa yana iya saukar da hoto ɗin nan, ya yi aiki, ya yi duk abin da ya ga dama da hoton, ya tura wa duniya. Sannan sakonni na Facebook mafi yawa akwai sakonni na rudani wanda dole sai mutum ya mai da hankali a kai. Akwai sakonnin da za a tura na tashin hankali, na kawo tashin hankali, na zagi da dai sauransu. Kiran da nake yi a gare mu shine, duk lokacin da ka ga sako an tura a Facebook, wani ya tura, sakon nan ba shi da kyau, bai kamata wani ya ji sakon ba, to kar ka yi comment. Akwai wasu wanda daga sun gani abun sai ya ɓata musu rai, don haka su ma sai su yi raddi. To duk lokacin da ka yi comment akan message na Facebook, to abin da kake yi shine ka yaɗa shi ne, domin daga zaran ka yi comment in ya tafi, abokaninka duk za su ga sakon nan. Ma'ana ka yaɗa wannan barna ɗin ga kowa da kowa. Don haka bai kamata ka yi liking ɗinsa ba, bai kamata ka yi comment ba. In kana so ka bashi sako ne, ka je ka yi mishi messaging on message, ta yadda sako zai tafi wajen shi shi kadai, sai ka gaya mishi abin da ya kamata ka gaya mishi. In ba haka ba, to ka yada abun kenan, ta yadda in ba abu mai kyau ba ne, wani abu ne da zai shafi abin. To shi Facebook har wala yau yana da muhimmanci sosai ga kungiya. Kamar yadda ake da WhatsApp group, ya kamata a kowane division ta samu page, Facebook page, ta yadda za ta zuba ayyukanta da take aikatawa, ayyukan da take yi. Alhamdulillah, akwai wanda yake taimakawa yanzu a Facebook. Za mu ga duk program da muke yi a nan camp ɗin ana yadawa live.
Yanzu ma za su gani. Yanzu ma yana kai.
Yanzu ma haka live ne ake nuna. Wanda duk yake kan Facebook zai iya searching ya gani. Alhamdulillah, state chairman yana ganin wannan live transmission ɗin, har ma yana commenting akai. Yana da muhimmanci mu shiga pejunan da ake live ɗin nan na wannan program ɗin, mu yi liking, mu yi sharing, ta yadda sakon zai tafi, kowa zai gani yadda abubuwa ke tafiya. Akwai Kasir Michika,
Kasir.
Kasir ne? To, da Kasir da Kasir duk dai spelling ɗaya ne. Michika. In kai searching a Facebook za ka ga same shi. Yana live. Da wane, da waye kuma?
Shikenan, shi kaɗai ne yanzu. Akwai ɗaya can ma, sunan shi na manta.
To.
Su biyu ne.
Wannan dai shi ne. To, yana da muhimmanci mu yi encouraging ɗinsu, mu yi searching page ɗinsu, mu duba mu bayar. To, abu na ƙarshe da nake so in jawo hankalinmu shine al'amari da ya shafi sakonni da wasu suke aikawa, musamman a TikTok. An sani cewa social media yanzu yana ba da kuɗi. Wasu suna yin TikTok ne da nufin cewa su samu followers don su samu kuɗi. Ana aika kuɗi. Wanda ya samu good followers a Facebook, wanda ya samu very good followers a TikTok ko a YouTube, in ka samu good followers za a aika maka dollars, za a dinga aika maka kuɗi, za ka samu kuɗi. Amma don Allah, duk wanda zai yi yunkurin tura sakonni domin neman kuɗi, a tantance, a san cewa an tura sako mai muhimmanci, sako wanda bai zubar da mutuncin mutum ba. Kar mace ta zubar da mutuncinta don neman kuɗi. A zubar da mutunci don neman abun duniya. Lahira kuma in aka je za a gamu da azaban Allah. Don haka a kiyaye, a ga cewa duk wani abun da za a yi, a yi shi bisa ka'ida, bisa yadda shari'a ya ba da umarni, ba tare da sabawa ba. Ya zamanto an kawo zaman lafiya, an kawo haɗin kan al'umma. Wannan shine abubuwan da zai magana a kai. Kamar yadda na ce, akwai rubutun da na yi wanda duk yake bukata yana iya yi min magana, insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.